لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أكرمنا بالقرآن وقص علينا فيه ما يصلح حالنا في كل آن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي بين لنا في روضة القرآن صفات الحاكم الذي تصلح به البلاد ويسعد به العباد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أحسن من اتصف بصفات الحاكم العادل. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الأعزاء، فاعلموا أن العدل خلق كريم وصفة عظيمة جليلة محببة إلى النفوس، به يعيد الأمور إلى نصابها، وبه يسعد الناس وتستقيم الحياة. وبالعدل عباد الله تصلح العلاقة في الدولة أو الولاية أو المحلية بين الحاكم والمحكوم عليه، وبه تساس الرعية وتحفظ حقوقها وتراعى كرامتها. يقول الله سبحانه: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. وقال تعالى في آية: وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. وقال تبارك وتعالى في آية: وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. والعدل عباد الله مقوم أساس من مقومات الدولة، وهو سبيل الأمن والاستقرار السياسي والاطمئنان بين الناس. فقديما قالوا نظرا بهذه الأدلة، فوالله ما وجدوا العدل في قوم إلا سعدوا، وما فقدوا في قوم إلا شقوا. والعدل صفة الأتقياء ودأب الصالحين وطريق الفلاح والنجاة للمؤمنين في دنياهم وأخراهم، وقد تحلى به الأنبياء والصالحون. يقول الله سبحانه: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halitta. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya karrama mu, ya mutunta mu da ba mu Alƙur'ani. Ya kissanta, ya ba mu labari a cikinsa abin da zai gyara dukkanin halayenmu. Ina shaidawa babu wani abin bauta da haƙin ya cancanta a bauta masa ɗin sai Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Ya mana bayani a cikin Alƙur'ani siffofin mai mulki, wanda shi mai mulki da shi ne ƙasa take gyaruwa, da mai mulki da ibada bayi al'umma take gyaruwa. Ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne, manzo ne na Allah, wanda fi kowa siffantuwa da siffar mai mulki na adalci. Ya Allah, kai tsira, kai aminci, kai albarka da kai ni'ima gare shi da alansa da sahabbansa da tabi'ai da duk wanda suka biyo musu da imani irin nasu a kowane lokaci.
Bayan Allah, yau ina jin 13 ne ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, 2 ga watan 6 2023. Nasihar mu ta yau ko mawdu'in kuduban mu ta yau kamar ci gaba ne daga cin wacce gabata, waccan A ce, wannan B ne. Maudu'in shine adalci, shine ginshiki, shine babban abin da yake ba shugaba ya ci nasara a mulkinsa, shine asalin abin da zai taimaka wa shugaba ya ci nasara a mulkinsa. Allah ka taimake mu. Ya bayan Allah, ya ku taron al'ummar musulmi masu daraja, ku sani adalci ɗabi'a ce mai daraja, siffa ce babba a ƙauna a dukkan zukatan ɗan adam. Da adalci ne al'amura suke koma daidai asalin yadda suke. Da adalci ne al'umma suke zama cikin sa'ada da yalwa. Da adalci ne rayuwa take zama cikin daidai. Bayan Allah, da adalci ne shine kaɗai hanyar da yake kyakkyawar ƙulla alaƙa tsakanin al'umma da shugaba da waɗanda ake shugabanta. Da shi ne ake kyakkyawan jagorancin al'umma. Da adalci ne ake iya tsare haƙoƙin al'umma. Da adalci ne ake maiwa da al'umma darajarta da karamarta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle yana umartar ku da ku ba da amanoni ga waɗanda suke macancanta ita. In za ku yi hukunci tsakankanin mutane, lalle ku musu hukunci da adalci. Allah a wata aya ya ce, wa in hakamta fahkum bainahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitin. Lalle za ka hukunci, to kai hukunci tsakanin kowanne ɗan adam da adalci. Allah lalle yana son masu yin adalci. A wata ayar Allah ya ce ku yi adalci, lalle fa Allah yana ƙaunar masu yin adalci. A wata aya ya ce wa tuqsidu ilaihim, ku masu mulki ku riƙa yin adalci ga waɗanda kuka yi mallaka, lalle fa Allah yana son masu yin adalci. Adalci bayan Allah shine babban abin da yake ginshikin inganta, shine babban abin da yake na ginshikin rayuwar al'umma, shine hanya ɗaya ta kawo tsaro, shine hanya ta ingantacciyar siyasa, shine abin da yake kawo nutsuwa cikin al'umma. Tun da daɗewa suna wata magana, suna cewa wallahi ba za a taɓa samun adalci a cikin mutane ba face wannan al'ummar sai ta zamo mai arziki, mai kwanciyar hankali, mai samun ci gaba. Suka ce wallahi ba za a rasa adalci a cikin al'umma ba kowace iri face wani al'umma sai ta taɓe ta halaka. Adalci hali ne, siffofi ne na annabawa, siffofi ne na mutanen kirki. Bayan Allah, ya ku shugabanni, musamman shugabanni da aka zaɓa sababbi, na hore ku da yin adalci a mulkinku. Kuma adalci ne fara da kan kowane mai shugaba, ya fara adalci nan a karan kansa. Farko dai akwai wajibi kai adalci tsakaninka da Ubangijinka, ka ji tsoron Allah, ka kaɗaita shi a bauta, ka kuma yi wa manzansa biyayya. Wajibi ne kai adalci a karan kanka, wajibi ne kai adalci a cikin iyalinka, wajibi ne kai adalci tsakanin al'umma da kake shugabanta, kai gwamna ko ɗan majalisa ko shugaban ƙasa. Wanda kake shugabanta nan na kusa da kai ne ko a nesa ike da kai, ɗan abokinka ne ko kuma abokin tafiya ne da shi aka yaƙin neman zaɓe har Allah ya sa aka ci nasara, ko aboki ne na dangantaka na abotaka tuntuni, wanda aka yi muwafaka da shi ra'ayi ɗaya ne ko wanda aka saba wa ra'ayi ɗaya, kai hatta abokin gaba na adawa mai zafi yana da rabo, yana da haƙƙi a cikin shugabancinka. Dan me ba za a faɗa maka haka ba? Tare ku da Allah Tabaraka wa ta'ala ne yi mana wata magana bayyananna a fili, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya kira duk wani mai imani cewa lalle ku zama masu tsayawa da yin masu tsayawa saboda Allah, masu ba da shaida da adalci saboda Allah. Kada ƙiyayyaku, gabanku ko saɓanin ra'ayinku ko bambancin ra'ayinku da wasu mutane ya sa ku kasa musu adalci. Ku yi adalci, adalci ne shine yake kusa da kawo jin tsoron Allah. Shi sa ka lura kai shugaba da Allah ya baka mulki, gwamna ko ɗan majalisa, da kissar Umar bin Abdulaziz Lokacin ranar farko da ya hau aka naɗa shi, aka ayyana shi khalifa, wani yaronsa ya shigo cikin gida ya same shi ya haɗa kai da gwiwa a ɗaki, ya ce da shi, ranka ya daɗe, ai yau ba ranar wannan bace, ya za in ganka cikin damuwa bayan yau ba haka ya kamata ka yi ba? Ya ce da shi, kai can ka, me zai sa ba zan yi damuwa ba, ba zan shiga cikin baƙin ciki ba? Duk daga baya duk duniyar nan kowa ina neman haƙƙi a kaina, ko na sani ko ban sani ba, ya rubuto yana neman haƙƙin ko bai rubuto ba. Da haka ya ku shugabanni, ku yi adalci. Adalci yana da tasiri mai girma wajen kawo gyaran ɗaiɗaikun mutane da gyara al'umma. Da adalci yana taimakawa wajen gyaruwar ƙasa. Da adalci ne ake tafi da rayuwa har rayuwa take tafiya kamar yadda al'umma suke so. Da adalci ne ake tabbatar da samun yalwar arziki. Da adalci ne ake samun kwanciyar hankali. Idan ka shugabanci al'umma kai musu adalci, babu shakka, idan aka shugabanci al'umma aka yi musu adalci, babu shakka za a samu tsaron haƙoƙinsu da kwanciyar hankalinsu. Da adalci ne idan ya tabbata a cikin ƙasa ko a ƙarƙashin mai mulki, ƙasa take rayuwa. Idan aka rasa adalci, ƙasa take rugujewa. Ku lura da kyau da daulolin da suke da ba na musulunci ba, da suka tsaye da yin adalci a tafi da mulkin, suke cikin yawanci suke cin tsaro da amana da yalwar arziki da ƙaruwar arziki da ci gaba, har ta sa saboda yadda adalci ya yaɗu a cikinsu, yayin da yawancin ƙasashe hatta na musulunci, yawancinsu in ba 'yan kaɗan ba, ba sa cikin wannan jin daɗin rayuwa da ci gaba da wayewa. Shi yasa Ibn Taymiyyah, Allah ji kansa, yake cewa daula tana tabbata, ƙasa tana tabbata da adalci ko da ƙasar nan ta kafirai ce ko shugabancin kafirci ne. Amma ƙasa tana rugujewa, ba ta tabbata da zalunci ko da ƙasar ta musulmi ce ko shugaban musulmi ne. Yasa suke cewa a duniya ta dumu ma'al adl wal kufr wala ta dumu ma'al zulm wal islam. Duniya tana dawwama a ji daɗinta in ana shugabanci na adalci ko da da kafirci, amma ba ta dawwama in ana zalunci ko da da musulunci. Ya ku shugabanni, ya ku na Allah subhanahu wata'ala ya ba su shugabanci, in kuna son gyaruwar talakawanku, kuna son gyara ƙasarku da gaske ne, na hore ku da yin adalci. Bari mu ba ku misali. Umar bin Abdulaziz, wani gwamnansa ya rubuta masa wasiƙa yake cewa da shi, ƙasa ta abubuwa sun lalace, jiha ta al'umma sun zama taɓararru, abu dai ba kyan gani, ba jin abin daɗi. Sai ya rubuta masa yake sanar da shugaban ƙasa kenan Umar bin Abdulaziz. Umar ya rubuta masa ce a gaya masa ƙarya ike, i cika a ƙasarsa da adalci i gani, i tsarkake ƙasarsa daga zalunci i gani. Gwamna ya je ya gyara haka, dan da cikin kankanin lokaci al'umma suka dace kwanciyar hankali da nutsuwa, arziki ya yaɗu. Haka nan in kuna son yalwar arziki a ƙasarku da yalwar arzikin al'ummarku da yalwatar dukiyar al'ummarku da samun yalwa a ƙasarku, na hore ku da yin adalci. Amr bin As yana cewa babu mulki sai da mutane. Mutane ba za a ji daɗin mallakarsu ba sai da dukiyar da za a tafi da su. Dukiyar ba ta da amfani sai ana raya ƙasa. Raya ƙasa ko ba zai ba sai ana adalci. Duk sanda shugaba ya yi himma zai adalci, sun ce Allah yana shigar da albarka a cikin ƙasarsa, kuma adalci zai dawwama a cikin wannan ƙasar kamar yadda ruwa yake mamako a cikin ƙasa. Da haka dai in kuna son al'umma ku ta zama cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da tsaro da ingantacciyar shugabanci da komai ake so i gudana, na hore ku da yin adalci a dukkanin fagagen rayuwarku. Ku lura da kyau da ƙissar wani da aka aiko shi daga ƙasa, daga sarki Kisra, ya aiko wa ɗan aikensa zuwa ga Umar bin Abdulaziz, ya aiko ɗan aikensa zuwa ga Umar bin Khattab. Shi wannan ɗan aike sarkin kafiri ne ya aiko shi, ya turo shi jakada gurin Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Ya zo ya same shi a gidan gwamnati, ya zo yana gidan gwamnati yana cikiyarsa, yana cikiyarsa, aka ce ai ya fita bayan gari. Ya zaga bayan gari ya je ya same shi a kwance, ya yi matashin kai da mayafinsa. Yace abin mamaki, shugaban duniyar musulmi kana kwance kai kaɗai a bayan gari ba kowa? Ya ce ai bai na ci nasu, na yi musu adalci. Sai ya ce adalta fa aminta, lalle ka kayi adalci, gashi kana cin aminci, da haka sha baccinka lafiya lafiya lau. Suka ce abin da ya sake kawo misali da wannan kissar, Shugaba har kullum a kowane irin zamani shi aka fi hari. Idan har shugaba ya yi adalci, shi kansa zai samu tsaro, to ballantani al'umma da dama yawanci ba a tasu. Haka ina ƙara tuna muku waɗanda Allah ya ba shugabanci da wasiyar da Allah subhanahu wataala ya yi wa annabinsa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, ya ce: "Ya Dawud, inna ja'alna khalifatan fil ard, fahkum bainan nas bil haqq wa la tattabi al hawa fayudillaka an sabilillah, innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab." Ya ce: "Ya Annabi Dawud, mun baka shugabanci a bayan ƙasa, lalle kai hukunci tsakanin mutane da adalci, kada ka kuskura ka bi san ran mutane, hakan san rai sai i raba ka daga hanyar Allah. Masu ɓacewa ku daga hanyar Allah, to lalle suna haɗuwa da mummunan hisabi ranar gobe kiyama." Da haka kai gwamna ko ɗan majalisa ko shugaban ƙasa ko duk wani aka zaɓa, ka kiyaye san rai. In kai san rai zai raba ka da hanyar Allah, kuma haƙiƙa za ka haɗu da mummunan hisabi gobe kiyama in ba an tuba kafin a gama da duniya ba. Ku lura da kyau da adalcin da yake cin a hadisin almar'atul makazumiya, matan nan da ta yi sata, danginta suke gani yar daraja ce ita, ya zai a yanke mata hannu? Har aka zo aka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam ana neman alfarmarsa kar a yanke mata hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Law anna Fatimata binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sariqat la qata'tu yadaha." Yace: "Na rantse da Allah, da Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta yi sata, sai na yanke mata hannu." Irin wannan adalcin shi yake so a kowane shugabanni, duk da suna cewa ba zai iya yi irin wannan shugabannin irin wannan adalcin a yi shi a cikin al'umma da yadda muke ba, amma dai a kwatanta a shugabannin da Allah subhanahu wataala ya ayyana su an su ne shugabanni, ana fatan su kwatanta adalcin gwargwadon irin yanayin al'ummarmu, irin yanayin da muke ci yanzu. Hakan nan ku duba da irin kuɗubar da khalifan farko ya je ya gabatar da ita bayan an ayyana shi a khalifanci, yake cewa: "Ya ku mutane, an ba ni shugabancin ku ba dan na fi ku daraja ba ne. In na kyautata ku taimake ni a kyautata wannan a ci gaba. In na bakanta ko na ba daidai ba, ku taru a dawo da ni kan hanya. Gaskiya ita ce amana, ƙarya ku cin amana ce." Sai ice: "Mai rauni a cikin ku, ni a guna shine mai ƙarfi har sai na kawo masa haƙƙinsa. Rauninsa kar i damu da rauninsa, komai kan rauninsa kar ya damu da wannan raunin nasa, sai na ƙwato masa haƙƙinsa." Ya ce mai ƙarfi wanda yake ganin shine isasshe, ƙila shi da shi aka kafa gwamnati, sai ya ce: "Ni mai rarrauna ne a guna, sai na karɓo haƙƙi a gurinsa insha Allah." Hakan nan Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yana wa wani gwamna da inaɗa wasiya, ya ayyana shi, ce: "Kai hukunci, kai adalci tsakanin mutane, ko kallon ka da za ko kallon su da za ka yi, ka riƙa musu adalci, kai musu adalci a gurin zama, har wanda yake maɗaukaki kada yi tsammanin za ka zalunce shi, har kuma wanda yake mai rauni kada ya yanke ƙaunar ba za ka masa adalci ba. Na hore ku da yin adalci ya kowane shugabanni. Ku sani gyaruwar al'ummar ku, gyaruwar ku ku shugabanni da adalcin ku shine gyaruwar al'umma. Lalacewar ku shine lalacewar al'umma. Dan suna cewa in kai ya lalace to gangan jiki za ta lalace, idan kuma kai ya gyaru to gangan jiki za ta gyaru. To ku ji da kyau shugabanni, ba shakka ku ne kawukan al'umma. In kun gyaru to al'umma za su gyaru, idan ba ku gyaru ba to babu shakka al'umma ba za su gyaru ba. Sannan ina ne muku addu'a, Allah ya tsare ku daga addu'ar da suke ce, daga maganganun da suke yi, rahimallahu nabashal awwal, Allah ka ji ɗan mai tona kabarin farko. Abinda da Hausa ake cewa Allah sa kada a ce kwanda jiya da yau, ko kuma a ce abinda ake cewa in duk wani ita bara bai ji daɗin bana ba. Allah isa kada ku yi mulki ta hadda za a ce ƙara na baya da ku. Nabashal awwal wani mutum ne da yake sata, mummunar sata. In an buɗe mutum sai je tona kabarin, ya ɗauke likafanin ije ya sayar. Sai ana na har abin irin mummunar sata da yake kenan, ta'addanci da yake kenan, sai ya haihu, ya haifi ɗa, sai ya riƙa zuwa Allah sa kaɗansa igaje shi. Ana nan ana nan sai mutum ya mutu. Ɗan da ya tashi sai ci gaba da wannan mummunar ta'addancin. In ya je ya tona kabarin, ya cire likafanin, sai ya samo kusa i kafa akan gawar, i battana, in kun zo kwa rufe gobe. Haka i dinga yi. Sai mutane suka riƙa ce, "O Allah da iko yake, ƙara ma wancan uban nasa da wannan." To ne muku addu'a, Shugabannin da suka hau mulki yanzu, Allah isa kada a ce ƙarar baya ƙara waɗanda suka wuce a kanku. Za ku yi maganin wannan ta hanya ɗaya idan kun yi adalci. In ku yi adalci, in Allah da bara a ce ƙwanda na baya da ku ba, amma matuƙar ba ku yi adalci ba, wallahi sai an ce Allah ya ji kan mai tona kabarin da da na yanzu. Ma'ana ƙara na da, ƙara jiya da yau, sai an ce ƙara jiya da yau. Ya ku shugabanni, musamman ya kai shugaba ko gwamnan jihar Kano kususan, domin Kano ita ce jihata, kuma an ce ka fara da na kusa da kai. Ina tuna maka da abu da Umar bin Abdulaziz ya gaya mahaifinsa a lokacin da iga mutane sun taru ga mahaifinsa ina shugaba. An taru cincirundo tinjim, zan misali da kai bayan kasancewarka a jihar da nake, kai ne gwamnan jihar da nake, sannan kuma an ce kai ne gwamna da kowane gwamna yawan samun ƙuri'u, ici zaɓe da ƙuri'a mafi yawa. Sannan ana hasashen kai ne gwamna da mafi yawan mutane suka taru wajen rantsar da kai. To ina tuna maka, bari tuna maka da wannan magana ta Umar bin Abdul wa mahaifinsa. Mahaifinsa ya ga mutane sun taru a gabansa, ya ce ka ga mutanen nan. Sai ɗan ice, baba, wannan mutanen da kake gani, idan baka yi musu adalci ba, gobe su za su kai ƙararka a gaban Allah, su ne abokan gaba ka gobe a gaban Allah. Saboda haka gwamna, idan baka yi adalci ba, duk yawan ƙuri'a da ka samu da yawan cincirin da mutanen da suka taru wajen shaidar rantsar da kai, wallahi wannan mutanen su za su zama abokan gabanka, ba ma aje kan aje ba gaban Allah ba, tun a nan duniya. Saboda ne maka nasiha da kai adalci, ka riƙe kowa, kowa ina da haƙƙi. Adalcin nan ya shafi ko a raba mukamai a ba kowa da ya cancanta, ko a aiki a yi wa kowa da ya cancanta, a kalli matsalolin da jihar Kano take ciki, a kalli matsalolin da musamman ƙauyuka suke ciki. Kana ba jihar Kano, ba cikin birnin Kano ne kaɗai yake da haƙƙi ba, ƙauyuka ma suna da haƙƙi, suna da haƙƙi. A kula da su wajen matsalar maganin ruwan sha, a kula da ƙauyuka musamman wajen abin da ya shafi asibiti, a kula da ƙauyuka musamman wajen hanyoyi, a daina tattare kayan ƙauyuka ana zuwa ana gina cikin birni. Ba mun ce a yi mana hanya ko asibiti irin yadda za a cikin birni ba, amma a yi mana kwatancin namu. A yi adalci, muna da haƙƙi mu ma. Yanzu muka ji Umar bin Abdul ya ce naɗa shi kawai akai, ya ce duk duniya kowa ina da haƙƙi a kansa. Saboda haka duk jihar Kano mutum miliyan 10 ɗin nan ko sama da haka, kowa yana da haƙƙi a kanka tun daren da ka hau aka rantsar da kai aka ce kai ne gwamnan Kano, kowa yana da haƙƙi. Wani lokaci ma wanda iyaƙe ka ya fi ƙarfin haƙƙi fiye da wanda ita taimaka ka ci zaɓen. Saboda haka yi adalci. Muna muku kuma addu'a da kai da dukkanin sauran wannan Allah subhanahu wataala ya ayyana su a shugabanci, Allah ya ba su ikon yin adalcin nan, sauke haƙƙin al'umma da adalcin nan za a iya warwarewa gaba ga Allah subhanahu wataala gobe kiyama. Allah ya taimake ku, ba ku ikon yin adalci. Haka ma duk wannan Allah subhanahu wataala ka ba mutum shugabanci tun daga na gidansa da duk ina ya samu kansa, Allah ka ba shi ikon yin adalci. Rahmatuka ya rahmar rahim ya rabbal alamin. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa qumu ila salati yarhamukumullah.